Ƙauran Gwandu da irin qualities ɗin da aka gare shi, saboda yanzu ina tabbata maka a dai yanzu ƙarnin da muke ciki, ban sa ran akwai wani ɗan siyasa mai irin nagarta irin ta Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ba. Saboda mahi yawancin 'yan siyasa.
Kana nihin a jihar Kebbi ko kuwa arewacin Najeriya kuma a Najeriya baki ɗaya?
A dukka faɗin Najeriya zan iya ce maka ban san wani mai nagarta ta siyasa wanda ya kai Ƙauran Gwandu ba.
Muna tare da Honorable Murtala Adamu daga jihar Kebbi da za mu tattauna kan harkokin da suka jibinci siyasar jihar Kebbi, arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Alhaji Murtala Adamu, barka da ziyartar DW Hausa.
Assalamu alaikum Malam Abdullahi Garba Jani.
Gashi ka ziyarci DW Hausa kuma ka yi magana cewa daga jihar Kebbi kake, jam'iyyar APC ke mulkin jihar nan taku ta Kebbi, inda Nasiru Idris Kauran Gwandu yake maku gwamna. A taƙaice, waɗanne nasarori kake ganin cewa wannan gwamnati ta Nasiru Idris a jam'iyyar APC ta samu a cikin waɗannan shekaru 2 zuwa 3 da shekaru 3 ta ciko 3 da aka shiga?
Eto, ina jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kuma ina yi mishi fata alkhairi bisa ga irin nasarorin da ya samu cikin shekaru 2 na mulki ne zuwa yanzu. Gwargwado bisa hakikanin gaskiya, gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta samar da ci gaba a jihar Kebbi ta fannoni da dama. Fannoni kama daga gyaran hanyoyi, gyaran asibitoci, gyaran makarantu da kuma fannin noma uwa uba, wanda tun 1999 da aka dawo a siyasa jihar Kebbi ba a taɓa samun wata gwamnati wadda ta raba ma manoma takin zamani kyauta ba tare da sun biya ko sisi ba sai gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Amma kasan kowace gwamnati ba za ta rasa wasu abubuwa na gyara ba. So gyararrakin da nake gani a hakikanin gaskiya bisa ga yadda shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ɗauko tahiya da gwamnati ta ya ɗauko himma ta aiki da taimaka ma al'ummar jihar Kebbi da jihar Kebbi baki ɗaya. Kuma gwargwadon hali duk mai fahimta da tunani zai yarda da wannan magana da nake faɗi bisa ga hakikanin gaskiya, kowa shigo cikin jihar Kebbi zai ga canji bisa ga inda an ka hito. Wanda yake shekaru kusan 24 da suka wuce mun yi gwamnatoci da dama, wayanda idan ka hidda gwamnatin Sa'idu Usman Ɗakin Gari, babu wata gwamnati wadda ta taka rawar gani irin gwamnatin mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda kuma kakkamance yanzu ana shekara 2 kacal da fara mulkin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma babban matsalar da gwamnatin Kauran Gwandu take samu ita ce, abu na farko gwamnatin Kauran Gwandu take fuskantar ƙalubale da shi, jami'an gwamnatin Ƙaura ba sa yaɗa ayyuka da manuhohin gwamnatin Kauran Gwandu. Misali,
dama ina so in maka tambaya in ce me yasa ya kai wannan kalamin, ko kuma wace hujja gare ka ta cewa jami'an gwamnati ba sa yaɗa ayyukan da shi gwamna ya aiwatar?
Eto, abin da yasa na ce haka, akwai ayyuka bila adadin. Ma'ana yanzu gwamnatin Ƙauran Gwandu da ke tahiya a jihar Kebbi yanzu, da ayyukan da aggare ta ƙasa, da shi Ƙauran Gwandu da irin qualities ɗin da aggare shi, saboda yanzu ina tabbata maka a dai yanzu ƙarnin da muke ciki, ban sa ran akwai wani ɗan siyasa mai irin nagarta irin ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. Saboda mahi yawancin 'yan siyasa.
Kana nihin a jihar Kebbi ko kuwa arewacin Najeriya kuma a Najeriya baki ɗaya?
A dukka faɗin Najeriya zan iya ce maka ban san wani mai nagarta Ta siyasa wanda ya kai Ƙauran Gwandu ba. Ma'ana, abin da nake so in ce maka shine Ƙauran Gwandu mutum ne wanda yake darajanta al'umma, kuma mutum ne wanda cikin 'yan siyasa, cikin kashi 100, kashi 98 cikin 100 da wuya ka samu masu cika alkawali. To Ƙauran Gwandu mutum ne wanda duk yadda ka yi ko baka so ne ka tabbatar da mutum ne mai cika alkawali. Mu je zuwa kuma magana cewa ba a yaɗa manuhohi ne ko kuma muƙarraban gwamnati ta ba su ƙoƙarin yaɗa ayyuka ne da manuhohi ne. Wannan abubuwan yaɗa manuhohin gwamnatin jihar Kebbi da shi manuhohin Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu da ayyukan da ya yi duk sun rataya ne akan wuyan waɗannan mutanen. Ba sai shi gwamna da kai ne kila ya je wani wuri ya ce a ai ya yi muku aiki kaza ko ya kawo muku kaza ba ko ya kawo muku kaza. Ya kamata ma a ce sun yi wani documentary wanda zai iya hito da dukkanin ayyukan da Ƙauran Gwandu ya yi cikin wannan shekara 2, wanda idan za ka aza su bisa skeli zai iya zarta ayyuka na shekara 4 na wasu gwamnoni da sun ka gabata can baya.
Ka san kawai abin da wani zai ce, musamman 'yan adawa suna magana cewa kamar dama babu aikace-aikacen da shi gwamnan ya aiwatar, shi ya sanya babu abin da za a fito a bayyana ma duniya cewa an yi.
A magana babu aikace-aikacen da shi gwamna ya gudanar, magana in ka ji irin wannan magana, magana ce ta ɗan siyasa. Ka san a ko da yaushe shi ɗan siyasa ba shi ganin ƙwarewar wanda ba wuri guda suke tahiya ba. Kuma duk abin da ɗan siyasa ya yi, dole ɗan adawa ya hito ya ci shi gyara na cewa abu kaza ba daidai ne ba, abu kaza ba daidai ne ba. Amma bisa ga haƙiƙanin gaskiya, ko makaho ya shiga jihar Kebbi ya auna mizani na ayyukan da gwamnatin jihar Kebbi ta yi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris, ba zai taɓa musanta cewa gwamnatin Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ta yi aiki ba. Wannan magana ce ta adawa, kuma ɗan adawa shi dama haka ya saba, ba za ka taɓa raba shi da magana cewa adawa ba. So ita adawa dama ita haka ta gada.
Tunda dai ka nace cewa kamar gwamnan nan naku na Kebbi ya aiwatar da waɗannan aikace-aikacen, kaɗan buga ma masu bibiyan mu misalin irin aikace-aikacen da kake cewa ya aiwatar mana.
Eto, da farko dai zan iya ce maka na farko akwai gyararraki da ya yi na tituna ko kuma hanyoyin cikin ƙwaryar birnin Kebbi, waɗanda kowa ya san yanayin da ya zo ya same su, kuma kowa ya ga yanayin da suke yanzu. Na farko kenan. Sannan a jihar Kebbi yanzu idan ka shiga za ka isko cewa ko da babu wuta, saboda ana fama da rashin wuta a arewacin Najeriya, amma duk wani titi ko wata hanya wadda take cikin ƙwaryar jihar Kebbi, to insha Allah mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya ƙawata ta da sola, abinda ake ce ma hitullu masu aiki da hasken rana. Idan ka koma fannin asibitoci, akwai asibitoci da yawa waɗanda ya inganta, ya samun musu da kayayyakin ayyuka. Ma'ana yanzu asibiti Sayahaya da take birnin Kebbi, cikin garin birnin Kebbi, wadda cinkoso ya yi mata yawa, duk yadda ka yi ka gyara ta ba za ka samu biyan buƙatar abin da kake so ba. Dama akwai asibiti wadda aka yi a Kalgo wadda tana da ingantaccen aiki, kuma akwai wadataccen matsugunni inda za a kwantar da majinyata da kuma inda za a ba su kulawa ta musamman, wanda yana ɗaya daga cikin ayyukan da mai girma gwamna ya yi wanda na gehen fannin lahiya. Tun harko a shinhiɗar da muka yi, na yi maka magana akan fannin noma. Duk manomi a jihar Kebbi ya sani, yana da labari cewa gwamnatin Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ita kaɗai ce gwamnatin da ta zo ta bayar da takin zamani kyauta ga manoma, kuma a lokacin da suke da buƙatar shi. So na ɓangaren abin da ya shahi makarantu, kamar fannin lahiya da na gaya maka, akwai makaranta ta School of Nursing wadda kowa duk ɗan jihar Kebbi ya san inda matsugunin wannan makarantar yake na School of Nursing. Baya da Bai wadace ɗalibai ba. Yanzu mai girma gwamna ya yi musu permanent site, makaranta ma'ana ta dindindin wadda za ta ɗauke duk wani ɗalibi ya sakata ya wala kuma ya yi harkoki ne cikin jin daɗi ba tare da wani takura ba. Wasu waɗanda ake ganin abokan adawan shi gwamna sun butulce ma wasu abokan adawan gwamna, sun bi gwamna. So dalilin da yasa mutane ke ta kiran waɗannan mutanen butullai ko butulu, saboda su waɗancan mutanen sun hanga, sun duba, sun gani cewa tahiyar gwamna Ƙauran Gwandu tahiya ce mai ma'ana, kuma Ƙauran Gwandu da alheri ya zo a jihar Kebbi, kuma yana nan bisa ga yin shi. Bayan haka nan, a ma'ana ta ɗan siyasa a Najeriya a yau, so abu uku ne zuwa huɗu. Ka sani cewa, Malam Abdullahi, babu butulci a siyasa. Abun da na sani a siyasa, akwai cin amana, akwai zalunci, akwai yaudara. So waɗannan kuma a siyasar da muke ciki a Najeriya ta yau, to duk wani ɗan siyasa wanda ka sani bai ƙetare waɗanga abubuwa guda huɗu. Ka gane? Saboda yau duk wani wanda za ka cewa ya butulce ma wani ya bi wane, ko kuma a'a ya butulce ma wane ya bi Ƙauran Gwandu, to ni ina ganin baka yi ma mutunan nan adalci ba, saboda siyasa dai da shi wanda an ka butulce ma da shi wanda ya butulce ɗin da ake gani, duk kowa biɗa abin da ya ci yake yi cikinsu, ba wai sun zo ne don wai su kawo ma al'umma wata ci gaba ba. Saboda can baya wasu daga cikinsu da ke faɗin cewa an butulce musu sun samu damammaki iri-iri bila adadin waɗanda ba su taimaki kowa ba, ba su nuna cewa suna son jihar Kebbi da ci gaba ba, kuma ba su kawo wani ci gaban mai ma'ana wanda za a cewa an yi alfahari da su ba.
Idan muka ɗan za ku ɗa gaba kaɗan, ya za ka bayyana yadda harkokin siyasa a arewacin Najeriya ke tafiya a halin da ake ciki?
Eh to, gaskiya abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, ina a hakikanin gaskiya mu 'yan arewa da manyan mu da shugabanninmu na arewa, to yana ganin su suke da alhaki na taɓarɓarewa duk wani al'amari da ya faru a arewa ko da ya taɓarɓare. Ma'ana misali, yau duk wani shugaba da ka sani ɗan arewa, yau da waɗanda ke cewa sun ɗauko sabuwar tahiya da waɗanda ke cewa a'a su suna adawa da gwamnati mai ci yanzu, za ka isko cewa idan za ka tsaya ka saurare su da kyau, to za ka saurari cewa ra'ayin kansu ne ko kuma maslaha ta ƙashin kansu sun kahi ba muhimmanci bisa ga abin da ya shahi arewa. Ma'ana yau idan za ka duba yau duk cikin jagororin adawa, mutum biyu zan iya ce maka ko zuwa uku ina iya yadda da sahihancinsu kuma ina iya biyarsu kuma ina da goyon baya 100% zuwa gare su. Na farko, babanmu
Kayan ka ambaci sunayen nasu, ai da yawa daga cikinsu suna fita kafafen yaɗa labarai suna magana cewa su ci gaban ƙasa suka sanya a gaba, ba wai abin da zai amfane su ko cikin aljihunsu ko wani abu mai kama
So ni idan za ka bani labari ko kuma zan iya maka bayani, a ko da yaushe Sule Lamido, tsohon gwamnan Jigawa, yana hitowa yana magana akan abin da ya shahi arewa da kuma ci gaban ita arewa. Kuma ko da yaushe mai girma Sule Lamido ya hito, bai ta'allaka kai ne ga kan biyan buƙatar shi kai ne ba, yana ƙoƙari ne ya nuna ma 'yan arewa da manyan arewa su so kansu, su san inda dare ya yi musu. Yanzu idan ka koma kama Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ina ganin kusan in ce maka ni dai a tawa fahimta ban san wani ɗan kishin arewa ba mai kishin arewa mai iya aje tashi buƙata don ciyar da arewa gaba ba irin Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Zan iya baka misalai guda biyu zuwa uku. Aminu Waziri Tambuwal kowa ya sani cewa a lokacin da 2015 da aka kawo Janar Muhammadu Buhari, Aminu Waziri Ya yi contribution ko kuma ya ba da gudunmuwa, idan ba a ce kashi 50% ba, to za ka ba shi kashi 45%. Kuma ga wannan lokacin, irin sadaukarwar da ya yi, wanda duk an number 3, matsayi na uku a mukami a ƙasa, ya ji cewa yana iya sadaukar da mukamin nan don ci gaban yanki ne ko don biyan buƙatar al'umma ne, to ya kamata a jinjina mishi. And idan ka zo a 2023, yadda aka so a tsara siyasa, duk wani ɗan arewa ba a so ya hito takara ta shugaban ƙasa ba, 'yan kudu aka so a bar ma wannan tsarin, shi a tsarin da aka yi da shirin da aka yi. Amma Aminu Waziri, saboda kishin arewa da sa arewacin Najeriya gaba da al'ummarta, yasa ya yi sacrifice, ya sadaukar da tashi takara, ya goya ma mai girma Wazirin Adamawa baya saboda a kai yankin arewa ga ci gaba. Idan ka zo magana ta uku, ita jam'iyyar APC kanta su sun ka ƙawata da shi an ka ƙawata. Amma lokacin da ya ga cewa tafarkin da an ka kawo jam'iyyar APC bisa gare shi tun farko a 2014 zuwa 2015 ta kauce ma wannan tsari na ciyar da arewan gaba da taimakon al'umma da kuma abin da ya sa su kawo ta, nan da nan ya yi maza maza, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya gushe, ya fice daga jam'iyyar APC, ya dawo jam'iyyar PDP, kuma Allah ya bashi nasara ya kawo kujera ta. To ina ganin cewa zan iya ce maka Aminu Waziri Tambuwal yana ɗaya daga cikin 'yan kishin arewa na farko waɗanda ya kamata 'yan arewa su jinjina ma bisa ga irin sadaukarwar da ya yi, saboda ina da haƙiƙanin tabbacin cewa Aminu Waziri yana yin siyasa mafi yawanci kashi 95 don ceton al'umma ta, ba don biyan buƙatar kai ne ba. So sai kuma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, wanda yake ni a yanzu idan za ka bani dama, idan zan ce maka zan ɗauki ɗan takara, to babu wani ɗan takarar da ni ga ya cancanta da arewacin Najeriya ko da arewa ko da Najeriya irin Atiku Abubakar. Saboda Atiku Abubakar ya yi har yau shi ɗaya ɗan siyasar da bai taɓa samun dama ba, damar da nake magana, bai taɓa samun dama ta executive power ba, wanda yake shi ayyuka shi an nama shi ke iya cewa a yi a yi ko a bari a bari. Duk siyasar da ya yi, ya yi siyasa ne shekaru 8 yana mataimaki, wanda siyasa ta shekaru 8 da yana ta mataimaki, duk ɗan siyasa, duk ɗan Najeriya, kuma duk wani mai hankali ya san cewa idan aka ce mataimaki, to mutum ne an ka aje sai in wane bahi nan sannan kai ka iya zuwa kai wani abu, kuma sai damar da an ka baka. So wanda yake ni ina ganin ya kamata yanzu a arewa ko kuma a Najeriya a sake ba Atiku Abubakar dama don ya hito mu gani wace irin rawa zai takawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.